'Yar Gado, Episode 9, Episode na 9. Waiwaye adon tafiya, wato dai asalinmu 'yan jihar Taraba ne, muna zaune a garin Wukari, kakana Zubairu da matarsa Binta ‘ya'ya biyu suka haifa, Sharif da Sharifa. Zubairu da Binta sun kai shekaru da dama, kamar shekaru 7 ba haihuwa. Ana nan har aka fara gulma cewa juya ya auro, aka fara zuga shi tun daga kan ‘yan uwa har zuwa abokanai wai ya ƙara aure, ya kasance har gida ake shigowa ana ma Binta habaici. To da yake gidan gado ne kowa da sashensa, amma bai hana gutsiri tsoma ba. Har ta kai Binta ba ta zuwa unguwa ko shiga cikin gida saboda surutun mutane, sai ta koma ɗaki ta yi ta kuka. Zubairu shi ke lallashinta, yakan ce mata haihuwan nan fa ba mutum ke badawa ba, sannan ina son ki, duk da ba mu san meye matsala ba, amma ni na dogara ga Allah. Ta kalle shi da sauri ta ce, don girman Allah ka ƙara aure, wallahi ba zan damu ba. Ya ce, ke ma kina biye ma ‘yan gulma ko Binta? Ta ce, ba haka ba ne, ina dai so ka yi ne ko Allah zai sa mu samu a nan. Ransa ya ɓaci ya ce, idan kin gaji da ni ne ki gaya mu, saboda ba na haihuwa ko Binta? Ta ce, wallahi ba haka ba ne, ka fahimce ni don Allah malam. Bai ce komai ba, ya sa kai ya fice ransa a ɓace. To tun daga ranar ya shiga fushi da ita, da ƙyar ta shawo kansa suka mai da lamarin ga Allah. Suna nan limamin unguwarsu ya mai tayin ‘yarsa ko zai aura, amma ya ƙi. Mutane kusan huɗu suna bashi ‘yarsu yana ƙi. A haka wata ‘yar uwarsu ta zo daga Ibbi gudun hijira, an kashe mijinta watansu 3 da aure. Ta zo gida wajen watan ta 7 shine Binta ta sake karambane masa magana. To da yake rabon a nan yake, ta shawo kansa ya aure ta. Cikin ikon Allah watan ta 2 Allah ya kawo ciki. Murna ba a magana, ya ɗauki son duniya ya ɗora a kan wannan cikin. To da yake Allah ya ba amaryar tasu mai suna Hadiza hankali, ba ta nuna wa Binta wani abu ba duk da ana zuga ta. Shi yasa zaman su yi kyau ba tashin hankali. Sannan ita Hadizan tana da haƙuri sosai kuma tana ma Binta biyayya kamar ita ta haife ta. Ana nan Allah ya sauƙi Hadiza lafiya, ta haifi ɗanta ƙato, murna ba kama hannun yaro. Malam Zubairu ya dinga sadaka har ranar suna yaro ya ci sunan Sharif. Ita ce komai nasa, tsakaninsa da Hadiza nono ne kawai, amma komai Binta ce. Rannan sai ta ji cikin tana murɗawa. Ta sanar da Malam Zubairu, ya samo mata jiƙo ta sha, a'a wasa farin girki. Sai ya kai ta ga kwanciya, ba ta iya komai, hankali fa ya tashi. To a lokacin ba su damu da zuwa asibiti ba, sai dai na gargajiya. Kwananta 3 ta ji wani abu na zuban mata ta ƙasa, ta je bayi, ai sai ta sa ihu ta kira Hadiza. Kafin ta ƙaraso baya da mara suka amsa, sai ga kan yana fitowa. Tsoro ya kama ta, ta miƙe da sauri da sauri, yadda ta faɗo ƙasa sume, amma kuma faɗuwar da ta yi ta samu matsala a ƙafa. Yara suka taso cikin ƙoshin lafiya, kuma ba abin da ya ragu a zuciyar Binta a game da sanda take wa Sharif, yawanci ma ita take ba shi nono, ita kuma Hadiza ita ke kula da Sharif, kamar ma zan ce musaya suka yi. Shekaru ba kwana ba, yara sun taso cikin gata da kulawa ta kowane fanni. Shekarunsu shida shida, Zubairu ya ce shi ma zai sa ‘ya'yansa a makarantar boko, yana ganin ‘yan unguwar sarki cikin yunifom suna burge shi. Haka ko ya sa su, to amma Sharifa ɗingishi take yi, yaran makaranta suka sata a gaba da dariya, hakan ya sa Sharif dukan ‘ya'yan, duk wanda ya kalli Sharifa ko ba dariya ya yi ba matsala ce. A taƙaice da ƙyar suka gama firamare suka shiga sakandare, nan ne abu ya muni. Kun san ‘yan makaranta suka sa su a gaba shi da ƙanwarsa. Hakan ya sa Sharif ya ce a canza musu makaranta. Malam Zubairu ya canza musu shi da ita. To wani abu da Sharif ya tsira shine bin abokanan banza.
Suka fara shaye-shaye, su ne sata ma a makaranta, abin fa ya kai har gida, kuma ba a isa a mai faɗa ba, Binta za ta ce dama kurciya ce zai bari. Yana da aboki Muntari, tare suka tashi, makwabta suke, amma halayensu ba ɗaya ba. Suna tare duk da kusan kullum sai an yi dambe, Sharif ya yi masa duka. Sai ta kai Sharif idan ya yi laifi aka yi masa faɗa, to ba zai kwana a gidan ba sai gidan su Muntari. Tun abin baya damun Malam Zubairu har ya fara magana. Nan Binta ta yi tsalle ta dire, ta ce shi kaɗai gare su, ta yaya bakin duniya zai masa yawa? Ya ce, ke kike ɗaure masa gindi kenan ko? Ta ce, ba batun ɗaurin gindi ba ne malam, shekara nawa muna neman haihuwar ba mu samu ba, sai yanzu Allah ya ba mu ba za mu so abin da yake so ba kenan? Rashin biya masa buƙatar sai yasa idan ya gana wani yake ɗauka. Amma da za ka dinga bashi abin da yake so za ka sha mamaki don zai bari. Ya ce, to in dai haka ne ba damuwa, zan riƙa bashi ko me yake so, ni damuwa ta ba na son sa ido a kayan wani. To fa sanadin sake lalacewarsa kenan, don zai zo ya ce uban ya bashi naira 3,000, 4,000, 5,000, kai rana har 10 ya tambaya. Uban ya ce, me za ka yi da 10,000 haka? Ya ce, kawai ka bani, wani abin zan yi da shi. Ya ce, to ba ni da su, abin da za ka yi ma yanzu shine zan haɗa ka da yaron nan Sa'idu mai walda, ka dinga koyon aiki, zama haka ba sana'a ba daɗi, gobe in Allah ya kai mu za mu je. Ya ce, gaskiya ba zan iya walda ba, kuma tun da kana da shi ka hana, to fa wallahi duk abin da na gani ko a gida ko a waje ɗauka zan yi, ba ruwana. Iyaka idan an kama ni an kai ni ofishin 'yan sanda, ka je ka yi beli na da kuɗin da ka ƙi bani a girma da arziki. Sai sa kai ya zai fice. Binta ta kira shi ta ce ya zo ga 4,000. Sannan ta samu Hadiza a ɗaki ta ce, a ramin 2,000 don Allah. Hadiza ta ce, ai babu, nan 1,500 kuma na Ashobin Sharifa ne, suna da ƙawance. Binta ta ce, ki ara min zan baki jibi. Hadiza ta ce, ku yi haƙuri, ta mu buƙata ta fi taku. Ba yadda Binta ba ta yi ba, Hadiza ta hana wannan kuɗin, har ran Binta ya ɓaci ta ce, to shi Ashobin dole ne? Ita ga mai son biki ko kina ɗaure mata gindi a kan bikin banza. Hadiza dai ta hana. Malam na kallon su bai ce komai ba, ya kakaɓe rigar shi ya fice. Binta ta ce, yanzu malam ka gwammace yaron nan ya ɗauke na wani kenan? Ta ce, zo karɓi wannan, jibi zan baka sauran, ka yi haƙuri, menene amfanin neman dama, ai don kai malam yake fita. Da haka ta lallaɓe shi. To, a haka dai da ƙyar ya gama sakandare, gashi ba shi da tausayin iyayensa ko kaɗan, suna nan tare da abokin shi Tijjani har Allah ya yi ma mahaifiyar Muntarin rasuwa, komai nasa ya koma gidan Sharif, cinsa, shansa, kuɗin makarantarsa, suturarsa, duk sun ɗauka, kuma shi ma yana musu biyayya sosai. Mahaifinsa a kullum sai ya masa addu'a akan Allah ya shiryar da ɗansu. Kai, tun Hadiza na kawaici har ta fakaici idon Binta ta ce da Sharifa ta kira mata shi. Da ya zo ta yi masa tatas akan halinsa, a lokacin shekarunsa 18 18. Hakan ya sa ya fushi ya bar gidan. Aka rasa inda yake har dare ya yi ba su gan shi ba. Hankalin Binta ya tashi, ba inda bata shiga ba neman shi. Har ta shiga ɗakin Hadiza tana mita tana ta kuka. Ta ce, ba kuka zaki ba Hadiza, addu'a zaki masa, ko kin san inda yake ne? Hadiza ta ce, gaskiya yaron nan na son sa min hawan jini. Ki fita harkar shi mana, shi ba namiji ba ne, duk inda ya je zai dawo ai. Binta ta kalle ta galala ta ce, idan namiji ne sai kuma ba za a neme shi ba kenan? Ke Sharifa, kin san inda yayanki yake? Daga fa mama ta yi masa faɗa. Hadiza ta buge mata baki ta yi shiru. Binta ta ce, to yanzu na gane, wato faɗa kika yi masa kika sa ya bar gida ko Hadiza? Na gode, kin ji ko? To daga yau kar ki sake ko hararsa, ba na so. An ce miki faɗa shine zai gyara shi in ba lallami ba, kar ki sake tarwatsa min yaro da gubarki. Addu'a muke yi ni da malam, idan ba za ki iya ba, to ki zuba ido, ba ruwanki da sa mana ido.
Hadiza ta share ido ta ce, ki yi haƙuri, na daina, Allah ya shirye shi, amma na ji ɗazu an ce an gan shi a gidan su Muntari, in ji Sharifa. To, bari malam ya dawo ya je ya lallaɓe shi ya dawo gida, dare ya yi yanzu ƙarfe 9:30. Malam ya dawo ta sanar da shi, ai kuwa haka aka yi, ya je ya dawo da shi da ƙyar. Mahaifin Muntari ne ya sa baki sannan ya dai biyo malam gida yana ta gunguni. Daga ranar Hadiza ba ta ƙara ko kallon inda yake ba, sai dai ba ta bacci, kullum tana addu'ar Allah ya shirye su duka, shi kuma ya ci gaba da fanta matsiya a gari. Haka ya ci gaba da sa Binta a gaba ta bashi kuɗi, idan ta ce ba ta da shi sai ya ce ta nema a makwabta ko aro ta yi ta bashi duk ranar da ta samu ta basu. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba sai ta nemo duk inda kuɗi yake ta bashi, sannan ya batta ta sarara a gidan. Ana nan Sharifa ta fiddo da mijin aure, amma kafin nan ya sha duka da mari a wajen Sharif, wai ta haka zai gane idan zai iya riƙe masa ƙanwa idan har ya jure dukan da yake masa. Yana da so ne kawai ya raba su, sai da aka yi da gaske tukunna ya ƙyale shi. Da yake shi ma mijin yana son ta sosai yasa bai damu ba har aka sa rana. Ranar ma shi yasa aka dinga ɗagawa ya fi so biyar, daga baya dai aka ɗaura auren. Ganin Sharifa na ta suma yasa ya haƙura. Lokacin da za a kai ta an sha drama saboda kuka ya dinga yi kamar mace, da ƙyar ya bata ta shiga mota. Mijin ma ya kafa masa sharuɗa da dokoki ya fi kala 10, duk ya amsa saboda yana matuƙar son ta. Duk da tana ɗan ɗingishi sai kuma hakan yi mata kyau, ita ma tana son shi sosai. Yana aiki a hukumar samar da wutar lantarki ta ƙasa NEPA. Auren Sharifa an rasa gane kansa, kullum kuka. Ya ce wai dole ne auren ne da za ta tafi tabbashi shi kaɗai a gida? Idan da shi ne da ba zai zauna tare da ita ne. Haka ya dinga sintiri a gidanta ya ga ko tana cikin matsi. Tsare ta yake yi ya ce ta gaya masa idan mijin yana ba ta wahala, zai dake shi ko kuma su tafi gida kawai ta bar auren. Takan ce masa ita ko girki mijin ke mata. Mijin sunansa Faruk, to da haka ya haƙura ya dangana don kansa, kuma shari'a ta Allah komai ya lafa har ya shiga ba da karatu, da ya gama ya shiga kasuwanci gari-gari, lokacin kuma faɗa ya tashi a garinsu, aka ƙona gidansu, adda na su Muntari. Sannan malam Allah ya masa rasuwa da mahaifin Muntari sun yi mutuwar shahada a wajen faɗa, hankali ya tashi sosai. A lokacin shi ma Muntari ya sami aiki a NNPC. Hakan ya sa suka tattaro suka dawo Kano da zama cikin kulawa ta 'ya'yansu guda biyu, Sharif da Muntari. Mijin Sharifa ma ya dawo Kano tun da garinsu ya fi ƙarfinsu da zama. A lokacin ‘ya'yanta biyu, ɗaya sunan shi Zubairu ya ci sunan Malam, ɗayan kuma sunan mahaifin mijinta ya ci wato Ibrahim. Amma Zubairu Malam suke ce masa, yayin da Ibrahim kuma Abbati. Ana nan Binta ta sama masa ‘yar ƙawarta Maryama ta ce ga mata ta yi masa, ya ce sam bai san da zancen ba. Nan ko Hadiza ta ce bai isa ba, idan ko ya bijire sai dai ya mutu ba aure. Ba haka ya so ba, Binta ta ce, baka ga yanzu abokinka da ‘ya'yansa biyu ba, kuma da kai aka yi komai, har gidan da kuka saya iri ɗaya kusa da kusa, shi ya riga ka, kai kuma har yanzu. Maryama mace ce mai hankali da tarbiyya. Haka ma Muntari ta lallaɓa shi da ba shi shawara. A taƙaice Muntari ne ya biya sadakin da yin kayan akwati, aka yi aure aka gama, amma kuma ya shiga gallaza ma matar, hatta kuɗin buƙatu sai Muntari ya ba ta ko Binta. Don haka Muntari ya cika mata sto da abinci, shine sauƙinta, sannan baya kusantarta, sai da Muntari ya nuna masa ɓacin ransa tukunna, kuma zuwa ɗaya sai ga ciki. Nan kuma ya buɗe babin wulaƙanci ya ce bai shirya haihuwa da ita ba, don haka ta yi gaggawa zubar da cikin nan idan tana son zama a gidansa tun da kwaɗayin kuɗinsa take yi. Ya ba ta kuɗi ta je asibiti ta sa likita ya cire cikin tun wuri, ta karɓa ta ƙi zuwa, da yake bai damu da ita ba har ka gabansa yake yi har ciki ya kai wata 7 ciki ya fito fili, duk da tana ɓoyewa a cikin hijabi. Ranar idon sai ya gani ya kuwa hauta da duka ba ji ba gani, Ya ce sai ya cire cikin. Aiko sai ga jini ya ɓallo daidai lokacin Sharifar ta dira a gidan. Ganin haka ya sa ta rikice, ta sa aka kai ta asibiti. Allah ya sa cikin na nan, satin ta biyu aka sallamo ta, ta koma gidansu Sharif ɗin. Sharifa ba ta faɗi abin da ɗan uwanta ya yi ba, amma ta sa shi a gaba don jin dalilin yin wannan dukan. Ya ce, to ita ta so hakan, ai na ce ban shirya haihuwa yanzu ba, ta zubar da cikin amma ta ƙi, to ni kuma sai na fitar da shi, idan ta nace kuma za ta nemi uban ɗan. Ya sa kai ya fice, ya bata da baki buɗe na mamaki. Dole Binta ta ce Maryama ta yi zamanta a nan har Allah ya sauke ta lafiya. Haka ko aka yi, Allah ya sauke ta lafiya, ta haifo ɗanta namiji mai kama da ubansa, ya ci sunan Kabir. Muntari ne ya yanka masa rago saboda uban ya manta da shi, sai da ta yi 40 ma ya dawo daga tafiyar da yi. Ya zo gaishe su ya ga ɗan, amma bai ɗauke shi ba ma balle ya ce Allah ya raya shi. Binta ta ce ya ɗauki matar shi ya tafi da ita tunda sun yi 40. Da ƙyar ya amince, nan ma Muntari ne ya zo shi da matarsa Katume suka maida ta ɗakinta.